Mai tambaya na gaba ce, assalamu alaikum, ya ce malam, dan Allah ina son ƙarin bayani akan wannan hadisin, ballighu anni walau aya.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wannan hadisi hadisi ne sahihi, yana cikin littafin Sahih al-Bukhari. Manzo Allah ya cewa ballighu anni walau aya, ku isar da abin da kuka ji daga wurina ko da aya ɗaya ce. Aya ɗaya a nan ba a nufin ayar Qur'ani, bi ma'ana ko da hadisi ne kuka ji ƙwaya ɗaya, to ku yi ƙoƙarin isar da shi. Bi ma'ana wannan hadisi yana nuna muhimmancin wa'azi da karantarwa da kuma isar da ilimi inda ya dace a isar da shi. Sannan kuma yakan nuna girman wanda yake mai isar da ilimi, mai wa'azi, girmansa, darajarsa. Tunda kaga in muka duba din za mu ga akwai abubuwa guda uku: akwai takalif, sannan akwai tasharif, sannan akwai takhafif. Kaga ballighu, ku isar, wannan me fi'il amr, umarni ne, kaga mai takalifi kenan, ana kallafa mana ne. Anni tasharifin kenan, girmamawa, tunda an jingina abin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walau aya, wannan kuma mai takhafifin, kaga sauƙawa, an ce ko da aya ɗaya ne. Ina ba ta muna ganewa. To wannan shine, wallahu a'lam.